Magungunan gargajiyan nan ce taku, wato Dabino Herbal Medicine da ke ƙasar birnin Zazzau, ma'ana Zaria kenan a Kaduna State, birni kenan. Al'ummar duniya baki ɗaya, shahararren wannan kamfani da ke birnin Zazzau ya tanadar
Mai raba gardama na Ojoko. Na Ojoko. Eh? Autan Alƙanin Bello ya shiga Gurmaɗa ya ce ba kowa. Autan Alƙanin Bello ya je Gurmaɗa ya kaɗa musu nono. Autan Alƙanin Bello ya je Gurmaɗa ya ce musu duk mata ne. Usama ya ba shi dambe. Zazu kenan. Wannan shine Zazu, yau dai baya jin daɗi, amma ga shi an ɗauko kiransa. Na wuce haka.
Alhaji Yahaya. Su Allah ya kawo su, da Allah muke takama, irin su muke takama da su ɓangaren su filayen.
Ga Alhaji Tanko nan da Alhaji Yahaya da wasu baƙi daga African Zaman Lafiya Ambassador.
Da Allah.
Ko me za a tattauna a kai ba mu sani ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ko me za a tattauna a kai ba mu sani ba. Jama'a dai ga muka
juyo a ganmu. Makasudin zuwan mu wannan guri, mun zo wannan guri ne a matsayin mu na al'ummar arewacin Najeriya kuma Hausawa, wadda muka zo mu ƙara sa ido akan abin da ake yi na yaɗa al'adu na gargajiya da ake a wannan guri. Sannan mu ƙara gaya wa duniya cewa wasan dambe yana da asali, wasan dambe kuma wasa ne da ake yin sa na gargajiya, kuma yaɗa al'ada ce ta Bahaushe da kuma sauran ƙabilu da suke da sha'awar irin wannan wasa. Mun san Alhaji Ali Zuma daga shekara 15 zuwa yau cikin wannan hidima. A matsayin mu na 'yan jarida mun yi masa ayyuka kala daban-daban. Tun yana yi a Sokoto muke tare da shi har zuwa nan da ya dawo, sai dai nan ɗin yau ne zuwan mu karo na farko don mu irin wannan mu'amala da shi. Alhaji Ali Zuma yana daga cikin mutanen da wannan ƙasa tamu ta Najeriya take alfahari da shi wajen yaɗa al'adun gargajiya, wajen sama wa matasa aikin yi, wajen sama al'umma daban-daban aikin yi, domin ku kun fi ni shaida cewa masu cin abinci a wannan gidan dambe alal aƙalli za a samu guda 30 masu cin abinci a wannan gida. Don mutumin to an ce masu fi, to ka bar shi.
Sun fi haka, sun fi 100 ma.
Mutum nawa ne suke cin abinci a ƙarƙashinka? Najeriya tana alfahari da kai, kuma Najeriya za ta karrama ka a matsayin ambasadan zaman lafiya. Wannan shine sanadiyar zuwan mu.
Muna ganin cewa Ali Zuma ya cancanci a karrama shi da satifike na zama ambasadan zaman lafiya a wannan ƙasa tamu.
Ali Zuma ba!
Yana
Ambasadan zaman lafiya na Afirka gaba ɗaya
Gidan kallo
na Najeriya, eh mana.
Bai zauna kallo ba za a tafi shashanci da shi ba, ba za a tafi sata da shi ba, ba za a tafi ƙwace da shi ba, ba za a tafi kidnapping da shi ba. Don haka muna ganin ambasadar Alhaji Ali Zuma ya cancanci ya zama ambasadar zaman lafiya. To ga dai shugaban wannan ƙungiya na arewacin Najeriya zai yi bayani. Kafin ya bayani, sunana Yakubu Hussein Muhammad, ni mutumin karamar hukumar Takai ne daga jihar Kano. A tare da ni akwai Alhaji Abba Yakubu, a shi ko mutumin jihar Kaduna ne daga nan nan kusa da ku. Akwai Alhaji Abdulsamad Ismail, shi ko mutumin jihar Katsina ne, sai kuma shi mai gayya mai aiki in ya zo jawabi zai gabatar da kansa, sai ɗan jarida da muke tare da shi gashi yana rikodin daga gidan talabishin na Tauraruwa da kuma S TV da kuma rediyo.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Tun da na zo gidan nan gaskiya cikin farin ciki nake. Ba dan ba da yin ce Ali Zuma ne ma ko in sa zare ne a ɗan jarraba. Amma makaranci a kai na Kano ban yarda ba, ba zan sa zare ba. Amma cikin yarda Allah mun yi tattaki tun daga tasoshinmu mun zo wannan guri mai alfarma. Na ga matasa 'yan uwana iri-iri, kowa yana ta nishaɗi a wannan guri. Don haka a wannan rana muke farin cikin majalisar matasan Afirka take farin cikin bawa Ali Zuma shaidar karramawa ta ambasadan zaman lafiya. Daga yau sunansa ya tashi daga kowane suna ya koma ambasada Ali Zuma. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah wato mota kai ne amma kamar gidan mu mutum.
Ambasadan zaman lafiya.
Yawwa.
Ambasadan zaman lafiya. Alhaji Ali Zuma.
To bayan wannan Da shi shugaban ƙungiya ya
Congratulations. Eh, muna taya ka murna.
Akwai wato yadda kuke ganin mu muna ta dafa da tambarin Najeriya, an rubuta Africa Peace Ambassador da kuma tuta ta ita wannan ƙungiya. Za mu so alhazai da ya ɗauko a matsayin aminansa su rataya masa. Sai kama ku rataya masa. Certificate ɗin.
Alhaji Umar, Alhaji Tanko. National Coach!
Ali Zuma ya zama ambassador zaman lafiya. To wani ya ce wai ba mu kirawo mata ba, na ga 'yan mata, bari mu kira guda biyu. Za mu kirawo wasu yara cikin nan. Ina 'yan matan da suke yi masu murna da wannan abin yake? A kirawo wasu yara guda biyu 'yan mata, su ma su miƙa masa wannan ɗaya abin kyautar da za mu miƙa masa. Eh. A ga sunan tasowa. Wani kuma mata su miƙa masa tunda abu ne da ake na matasa kuma eh ke gaba ne ke kaɗai haka. Biya. Duk wanda yake zuwa ko kuma yake zaune a wannan unguwar ya san cewa duk abin da kake yi na alkhairi ba ka rasa masu hassada. Yanzu na san wanda suke hassada da Ali Zuma yau cikin su ya ɗori ruwa, yau suka Alhaji Ali Zuma ya zama clean, Alhaji Ali Zuma ya zama ambasadan zaman lafiya. Muna taya ka murna sosai, muna addu'a Allah ya ƙara maka.
To ga na mata nan za su bashi. Ku zagaya zagayo nan ki riƙe.
Allah saka muku da
Allah sa matan nan ka ba su tukunci ko da duk wasa.
Al'ummar yanki ne inda yanzu bai zan ce kun ba ina tare da shugaba mai gida mai aiki, ciyaman na ƙasa, bai san yi magana ba sai abin da ya zartar sai wa kowa ba tare.
Farin ciki da Allah ya kawo wannan rana, karama ɗan uwanmu, amininmu, Alhaji da wannan bashi na a wanda aka bashi na ambasadan zaman lafiya, to alhamdulillah na Afirka gaba ki ɗaya. To muna matuƙar farin ciki. A sunan Alhaji Adamu Muhammad Tako, ni ne chairman na supporter na ƙasa na damben gargajiya gaba ɗaya, da kudu da Jamus da Gurmada, ni ne shugaba, kuma ni ne shugaba kuma da Kudawa na ƙasa gaba ki ɗaya. Saboda haka muna mai matuƙar farin ciki, kuma mun fi kowa murna karramawa, saboda ko ba komi wannan al'adunmu ne na al'umman arewa, tun kaka da kakanni muka taso muka gani. Saboda haka mu ma ƙoƙarin muke mu ƙara ɗaukaka wannan al'adunmu saboda ya tafi a zamanance. Kuma muna buƙatar gwamnati ta taimaka mana, ta sa mana hannu, al'adunmu zai gaba a mai ƙoƙari da kowace al'umma na duniya. Saboda haka muna mai matuƙar farin ciki da wannan karramawa. Allah ya saka musu alheri, kuma Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya bar mu.
Na ƙarshe shine we are in Nigeria. We have to use our language, our official language. Let me invite our member, Abba Yakubu, to come and say little things in our official language.
Assalamu alaikum al'umman Arewa da al'umman Nigeria. I stand before you today, Ambassador Architect Abba Yakubu Yusuf Takai, and it is with great pleasure and joy that we tell you that UNESCO has recognized traditional wrestling that we call Dambe as one of the best and the finest sports of uniting not just the northern Nigeria, but as one of our games that will be fielding in the next Olympics, the World Olympics. So I want us to be
Wannan mukamin an ce an ɗauke sunan Ali Zuma ya koma ambassador. Ya taho, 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 ina ilaihi raji'un, ya taho.
Wallahi ya ƙara buge shi. Ya ƙara buge Dogon Sani. Wallahi ya ƙara buge Dogon Sani. Wallahi ya bugo shi da kafa. Da kafa ya bugo shi ya mare shi. Ya bugo shi da kafa ya mare shi.
Baki ɗaya. Shahararren wannan kamfani da ke birnin Zazzau ya tanado muku magunguna waɗanda suka yi daidai da matsalolinku al'umma, wanda insha Allahu idan aka sha ana samun waraka da yardar Allah. Wato Dabino Herbal Medicine cibiya ce wadda take ba da magani da sharaɗin addinin Musulunci. Shi yasa nake cewa ku zo mu garzaya kwanmu da ƙwarƙwatanmu domin samun waraka da yardar Allah. Dr. Alhaji Umar Herbal Medicine ya yi suna da shahara ne wajen magance kowace irin matsala idan ka zo da ita da yardar Allah. Kuma cibiyar tamu ba waje ɗaya ta tsaya ba, ta zaga ko ina, birni da ƙauye. Cikin matsalolin da wannan ƙungiya take magancewa da yardar Allah su ne wanda yawancin al'ummar duniya muke fama da su, su ne kamar haka: akwai basir mai tsiro, basir mai sa kumburin ciki, yawan hutu, kashi da jini, basir mai sa fitar baya, taurin ba haya, kashin majina. Wannan kaɗan daga cikin.